الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 18 ga watan March, shekara ta 2024. Wannan ne tafsirinmu na 29, ƙashin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Mun ɗauko shimfiɗa da sharan fage dangane da aya ta 42, muka tarar da ƙurewar lokaci. To a yau za mu ɗauko daga faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin ayar da yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Duk mutumin da yake bibiyan karantarwar Alkur'ani da Sunna zai tarar da inda rayuwan ɗan adam ne, to babu fagen da Allah maɗaukin sarki bai magana kan shi ba, wanda ki ƙara nuna maka cewa lallai Allah maɗaukin sarki shine mahalicci, kuma shine wanda yake mallaka. Ikon ba da umarni na mai ɗa'a wajibi ne. Yanzu kun ga akwai ɗabi'un rayuwan ɗan adam guda biyu a cikin wannan ayar da Allah maɗaukin sarki ya ɗauko: ɗabi'a ta bacci, ɗabi'a ta mutuwa. Babu wani littafi da wani da ake ce makwararre shi ɗin kowaye wanda za ka samu ya bibiyi rayuwar ɗan adam irin wannan, hatta shiga ban ɗaki, hatta duk abin da kake lissafawa sai da ya zama a cikin Alkur'ani an yi maganin shi, ko a cikin ingantacciyar sunnan manzon Allah. To wannan yake ƙara mana natsuwa da gamsuwa cewa lallai addinin Musulunci ne kaɗai ingantaccen addini daga Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce, yukhbiru ta'ala annahu al-munfarid bitasarruf bil ibad. A cikin wannan aya Allah maɗaukin sarki yana ba da labari ne da cewa shi ne fa kaɗai tilo wanda ya kaɗaito da tasarrufi na rayuwan bayi ɗungurungun fi hali ya kazatihim wa nomihim, a lokacin da ɗan adam yake farke da kuma sanda yake bacci. Ma'ana dukkanin tasarrufinka a lokacin da idonka biyu da lokacin da kuma bacci ya ɗauke ka, to Allah maɗaukin sarki kaf shi yake da tasarrufin rayuwanka. Wa fi hali hayatihim wa mautihim, haka a lokacin rayuwan bayi da kuma mutuwansu kaf Allah maɗaukin sarki shi ke tasarrufi da wannan fagen. Shi yasa ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah maɗaukin sarki shine wanda yake ɗaukan rai a sanda ajalinta ya kai. Wa hazil wafatul kubra wafatul maut, wannan shi ake ce ma babbar mutuwa, wanda daga ita sai kiyama. Kuma akwai wafatul sugura, ƙaramar mutuwa, ita ce ɗan adam yake yi a lokacin da yake bacci. To tasarrufi a dukkanin waɗannan halai guda biyu to yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi kaɗai ya kaɗaita da jagorancin wannan ɓangaren. Wa ikhbarihi annahu yatawaffal anfusa wa idafatul fi'li ila nafsihi la yunafi annahu qad wakkala bizalika malakul maut wa awani. Danganta ma kanshi da Allah madaukin sarki da cewa shine yake ɗaukar ran na duk wani bawa da ya zo mutuwa da duk wani bawa da ya kwanta bacci, to wannan bai kora kuma cewa Allah maɗaukin sarki ya wakilta mala'ikan mutuwa da shi da mataimakan shi, domin ya ce ƙul ya tawaffakum malakul mautin ladhi wakila bikum, mala'ikan mutuwan da muka wakilta shi ɗaukar rayuwanku, na'am, shi ne wanda yake ɗaukar ranku a lokacin tiƙewan ajali. Wannan bai kore dama ɗaukar ran baki ɗaya na waye? Na Allah ne. Sai ya ce kai malakul mauti, duk wanda ajalin su kan gaba na kai iyaka, ka ɗauko mana ran shi. Yanzu aikin na Allah ne, ya wakilta wani mala'ika cewa shi zai riƙa yi. Kun fahimci wannan? Hatta iza jaa ahadakumul mautu, Allah ya ce har lokacin da mutuwan ɗaya daga cikinku za ta zo, tawaffadhu rusuluna, manzanninmu ne za su ɗauko ran shi, wahum la yufarritun, ba sa sakaci. Kaga ita wancan ayan ta yi magana kan malakul mauti, wannan kuma ta yi magana akan abokan aikin shi. Li'annahu ta'ala yudhifu al-ashiya'a ila nafsihi, domin Allah madaukin sarki kan danganta al'amura ga kanshi, bi itibari annahu al-khaliqul mudabbir. Sau da dama shi Allah madaukin sarki shine wanda yake mahalici da ke kula da tsarin rayuwan. Wa yudhifuha ila asbabiha, wani lokaci kuma sai danganta aikin zuwa ga sababban aikin. Bi itibari anna min sunanihi ta'ala wa hikmatihi an ja'ala li kulli amrin min al-umuri sababa. Mun lura da cewa Allah madaukin sarki ya sa mu kowane al'amari daga cikin al'amara sababbansu. To lokaci cin da shi ne mai abin sai ce shi ke yi, wani lokaci kuma sai danganta ga sababin da ya ɗan fara ma wannan abin. Kaga babu cin karo kenan.
An Sa'id ibn Jubairin qala, daga Sa'id dan Jubair ya ce, yajma'u baina arwahil ahya wa baina arwahil amwat. Rayukan waɗanda suka mutu da ran wanda bai riga ya mutu ba suna haɗuwa. Fa yata'arafu ma sha Allahu an yata'araf. Za su gane juna, za su fahimci juna, sannan za su tattauna da juna. Fayamsiku allati qada alaiha al-maut. Idan lokacin ƙarewan wancan tattaunawan nasu yayi, to sai Allah maɗaukin sarki ya riƙe wacce dama ta mutu. Wa yursilul ukhra ila ajsadiha. Sauran kuma sai Allah ya bar su, cin da dama bacci suka yi, ɗaukar rai ne na wucin gadi aka yi musu, sai a saki ran sai ya koma cikin jikin wanda yake ci gaba da rayuwa ila ajalin musamma, zuwa ajalin da aka sa mashi. Yuqalu innama yaqbadu Allahu minan na'imin nafsa. Allah maɗaukin sarki yana ɗaukan ran wanda ya kwanta bacci, wa ruhu fil jasadi lam tufariquhu, sai zama numfashi ya rage mai da jin wasu abubuwa da ba a riga an kau da su a ce ya mutu ba. Fa'iza qabada Allahu ruha dhahaba nafs ma'ar ruh. Allah na riƙe ran sai numfashin ya bi shi, sai a ce daga kwanciya bacci wani kuma shikenan an cimma ajali. Mun gano wannan da kyau ko? Wa qala al-Kalbi, al-Imam al-Kalbi ya ce an-na'imu mutawaffa, mai bacci wanda yake matacce ne na wucin gadi, hatta yuradda Allahu ilaihi ruhahu, har zuwa sanda Allah zai dawo mai da ran shi. Fa amma allati yatawaffaha hina mautiha, amma wanda Allah yake ɗaukar ran shi idan ya cimma ajalin shi, fa innahu yaqbidu ar-ruh wan nafs jami'an, to ana ɗaukar ran da numfashi tare. Wa yursilu allati yatawaffa fi manamiha, wacce kuma ta mutu, mun gane, hatta tablugu ajlaha musamma wa huwa al-maut. Ka kwanta bacci sai aka yi dace a cikin baccin kuma ajalin da aka ɗiba maka ya zo ƙarshe. Kun fahimci wannan? To shi kenan kawai sai a ce daga kwanciya bacci kuma wani bai tashi ba. Amma wanda kuma ya kwanta aka ɗauki ran shi na wucin gadi, to shi ne ake sakin ran sai ya koma ya ci gaba da rayuwa. An fahimta? Sannan talaqqil arwah, haɗuwar rayuka, wannan abu ne tabbatacce a wajen ulama ta'abir, malaman fassarar mafarki, da kuma ulama aqida, da malamai waɗanda suke gogaggu a fuskan aƙida, da malamai ilimin nafs. Mun gano wannan da kyau. Ranka idan ya kwanta bacci, kamar yadda muka ambata, Allah yana ɗaukar ran. To a wani lokaci yakan haɗa rayukan na raye da waɗanda suka rasu, kamar yadda muka ɗauko bayani a tafsirin da ya gabata. Har ma wasu abubuwan mamaki su riƙa faruwa wanda za ka yi mamakin abin sosai. Mun fahimci wannan? A jiya bayan da muka tashi tafsiri mun yi tafiya, mun je wani gari. Wanda muka je wajen shi, ku ji wani irin ikon Allah, bai san mun yi karatun da muka yi a jiya ba. Domin a inda zai iya tarar da karatun a kai tsaye shine Facebook. Da muka same shi, abin da ya fara sanar da mu shine shi ya daina Facebook saboda abin na sa mai damuwa. Muka ce wannan ya sa ba ka samun karatuttukanmu. Muka tattauna wasu abubuwa Har ma ya buƙaci mu riƙa tura mai karatun ta WhatsApp, muka ce za mu. Muka bar nan muka tafi wani waje kuma. Muna zuwa, shi dai mutumin sai ce mu jira, ya sa a kawo mai saƙo. To inda muka aje motanmu sai zama a cikin rana ne, sun ce mu koma inuwan can mana. Muna shiga inuwan sai ce, kaga mai gidan nan? To har ya ƙare rayuwan shi hidima yake ma Kur'ani. Ce mutumin kirki ne, ta yaban shi. Ya ce wata rana ya kwanta bacci sai mafarki ya ga dattijan amma da siffan matasa. Sai ce, a alaramma ya haka? Sai ce, ai wallahi mun samu kyakkyawan kulawa a nan. Wata kalma mai kama da haka. Ya ce abin da ya samu na halin da ya samu kan shi na kulawan sakamakon rama guda biyu ne da ya shuka mutane suna tsinka. Sai ya tashi yi ta nazarin alarama bai da gonar rama, cin da ɗan unguwan ne, maƙocinsu ne, bai san inda ya shuka rama ba. To sai tunanin shi ya baye zuwa ga waɗannan bishiyoyi da ke gaban gidan shi guda biyu da ya shuka. To su ne mutane suke zuwa suke amfana da inuwansu. Sai zan Allah madaukakin sarki ya yi mai wannan tagomashin. Ya ce nan kasuwa ce, idan aka zo cin kasuwan nan mutane da dama suke zuwa suna amfana da wannan inuwar. Kalli wani irin ikon Allah, bishiyan da ya shuka ita ce ta zama sanadiyan samun sassaucin shi. To ba nan ba, kaga talaqqil arwah, rayukan mumine sun haɗu da wanda ya rasu da kuma wanda yake raye. Shi fa wannan ajiya ne ake wannan magana. Sun ce da ma a ce Allah ya maka baiwan kaji karatunmu. Sai ce akwai wani abokinsu ma da ɓarayi suka kashe shi a kudu. Wata rana ya kwanta bacci sai ya gan shi ya fito daga makabartan unguwansa a uzurce. Sai yake mai magana, yana ba shi ansan kamar ya taho daga lahira ne, kamar zai ji wani abu mai muhimmanci. Sai ce, kai ko me za ka je yi? Sai ce, iyalina ne, wallahi an tozarta iyalina, ba a kula da su. Shi ma sai farka da saba sai kira wani abokinsu, sai ce, waya labarin iyalan wani? Sai ce, wallahi da matsala, kaji kaji kaji, mai gidan ma da suke ma ya cire su a gidan, ya ma sai da gidan, ga yashi za ta yi aure, ba ma yanda za a yi. Nan da na yi haɗa kwamitin abokai aka yi abin da ya kamata. A lokacin sai na faɗa mai, na ce duk mutumin da ya rasu yana barzahu, waɗanda suka rasu daga bayan shi, in har mutum kirki ne, yana zuwa ya tarar da waɗannan matattun a barzahu, rayukan suna haɗuwa. Farkon abin da ke faruwa shine sabon da ya zo, waɗanda suka san shi da suke barzahu duk za su kewaye shi, za su fara mai tambayoyi. To jagororin mazauna barzahu sai su ce, ku bar shi, kun san yanzu ya fito daga wahala da kunci da damuwa na duniya. Kagan ka ba Allah shi tun a barzahu kake fara sararawa. Bayan ya huta, waɗanda suka san shi za a zo suna mai tambayoyi game da duniya da 'yan duniyar. Ta nan ne waɗanda suke barzahu suke sanin me ke faruwa, suna sani. Abin farko da suke fara tambaya shine iyalansu. Me labarin matata, ta yi aure? Wa ya aure ta? ‘Ya'yana fa, ya tarbiyyansu, suna zuwa makaranta? Ya wani, ya kaza, ya kaza. Abin nan da muke faɗa wa mutane ba sa ci.
Kawai mijinki ya mutu sai ki zama 'yar iska, ki zama mara mutunci. Waɗanda suka san shi in sun mutu duk za su kai rahoto. Yara iyayen su mutu su bar su, ko 'yan uwa da abokai ku tozarta waɗannan yaran ta hanyar ƙin ɗaukan ɗawainiyarsu, duk suna da labarin abin da ke faruwa. Da yawa daga cikin mutanenmu su lissafinsu shine cin da wani ya mutu kuma ba dawowa zai yi ba, duk abin da suka yi sun yi banza. Allah ba banza ba ne, komi suna sani. Shine idan suka tambayi wane fa, sai ce a'a bai zo nan ba, ya riga ni mutuwa. Shi an tafi da shi wajen uwar shahawiya. Kamar yadda na faɗa, 'yan wuta da 'yan aljanna a barzahu ba sa haɗuwa. A wuri biyu suke haɗuwa, a wuri biyu ba sa haɗuwa. Wuri na ɗaya da suke haɗuwa shine duniya. Da mutumin kirki da na banza duk duniya tana haɗawa. Sai kuma lahira tana haɗa nagar da na banza kafin a tantance kowa ya san masaukin shi. To amma a barzahu ba sa haɗuwa. Haka wanda ya kwanta a cikin mahaifan mahaifiyar shi, kaga bai haɗu da na banza ba ai. Kun gano wannan? Shi sa kowa ya shiga taitayin shi. Ita wannan rayuwan ku ci gaba take yi ko bayan mutuwanka. Sai dai ita rayuwan barzahu take ci gaba, to rayuwan sauraron karɓan hukunci ne. An gane? Almuhim shine rayukan suna haɗuwa, suna haɗuwa. Kuma in sun haɗu suna tattaunawa. Akwai wanda shi ɗan ne zai zo ya samu ranka bayan ka kwanta bacci, ya zo ma da kama irin nawa ne, ya shishin fiɗo maka ƙarya. To shi ma wannan sai malaman aƙida masana ilmu ta'abir, wanda suka san ilimin fassarar mafarki, su ne za su gaya maka haƙiƙanin fassarar. In ba haka ba za ka iya ba. Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, ya kwanta bacci sai mafarki ga mala'ikan mutuwa ya zo. Da ya sanar da Imam Malik, ai shine malakul mauti. Sai Maliku ya ce, kawo ko ina da wata tambaya. Ka ji jarumai malam. Kai yanzu a ce maka ga malakul mauti, da Allah tambaya za ka yi koko shekawa? Ai na san da yawa nan falfalawa za a yi. Haka ne? Sai ce yau da Allah wayo shi ne zan mutu. Sai mala'ikan mutuwa sai mashi haka, ya ɗaga mai yatsu biyar ko sai bacci. Maluku kuma sai farka. Awa 5, kwana 5, wata 5, shekara 5, me wannan? Maluku ya kasa gano fassaran yatsu 5. Sai ya tafi wajen malamin shi Muhammadu bin Sirina. To da shi malami ne na aƙida da fassarar mafarki, ko malamin Imamu Malik ne. Yana zuwa ya ba shi labarin mafarki baki ɗaya. Sai Malam Muhammad ɗan Sirina sai ya ce, a ba wani abu ne, duk wancan tunanin da kai ba su ba ne. Wannan abin da ya ɗaga ya nuna maka shine kayi mai ɗaya daga cikin tambayoyi 5 wanda ba wanda ya san ansansu in ba Allah ba. To da ya gaba ka da tambaya ka fara ɗauko abin da bai sani ba, shine tafiya baka waje kawai. Akwai ran da ta san inda ran da ta mutu, akwai wanda ya sa abin da ke cikin mahaifa, akwai wanda ya sa abin da zai faru gobe, akwai wanda ya san kaza ya san kaza. Tambayoyi ne guda 5 ayoyin Qur'ani ta yi bayanin su. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Kaga Imam Malik zuwa yi wajen malami masanin fassarar mafarki ya tambaye shi. Akwai a rubuta littafi duk wanda ya mafarkin nama kaza, wanda ya mafarkin kaza kaza, wannan duk shirme ne.
Abin da yake cikin haƙiƙa shine wanda ya san ka, ya san ɗabi'unka, shi ke fassara maka mafarki. Sannan ya ƙware a ilimin hadisi, ya ƙware a ilimin aƙida. Sannan ana fassara mafarki ne da safe irin yanzu bayan sallah asuba. An fahimta? Kuma in kai mafarki ba ka faɗa ma kowa sai wanda zai ma fassara. Sai kuma mafarki ne mai ɗauke da bushara na ƙwarai, to wannan kuma dai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wanda ya kamata mu iya kulawa, mu san shi sosai. Akwai maganganu da dama da aka ƙirƙira waɗanda ba su tabbata ba, wanda suke da alaƙa da mutuwa ko bacci ko fassarar mafarki da sauransu, wanda wasu sun inganta wasu kuma khurafat ne, wanda sai mutane sun kula da shi. An gano wannan? Za ga an ba da labari, in ka kalli labarin sai ga labarin ya yi cif da fassarar wani hadisi ko wata aya. Ko da ya yi daidai, in bai tabbata daga annabi ba, to ambatan shi ba daidai ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Daga ciki akwai labarin da ake badawa na ƙarya, aka danganta shi zuwa ga wani bafade daga cikin fadawan fadan annabin Allah, Annabi Suleiman. Kai wata rana ana zaune ana zaman fada ne kawai, sai Annabi Suleiman ya baki suka zo ya gana da su suka tafi. Sai sarkin fada ya ce ma Annabi Suleiman, wai mutumin nan da ya zauna a daidai nan, da Allah waye? Ya ce me ya faru? Ya ce na ga ya kashe ni da ido ne na ta kallo na. Sai ce to fa ai mala'ikan mutuwa ne. Sai sarkin fada ya ce ta faru ta ƙare, da Allah ka umarci iska ta ɗauke ni ta kai ni bangon duniya, ba mamaki an jima zai dawo ya ɗauke ni a nan, ka gani zo ba na nan, saboda ka ga na ƙara nisa. Wai sai Annabi Suleiman ya sa iska ta ɗauke shi ta dire da shi bangon duniya. Sai ga malakul mauti ya dawo wajen Annabi Suleiman, ya ce na yi mamaki, Allah ya aike ni bangon duniya in ɗauko ran wani mutum, na zo nan kafin lokacin ya cika in ƙarasa can ɗauki ran shi, kuma sai na gan shi a nan. Abin ya ban mamaki. To amma cin da Allah ya ce yana can, shi yasa sai ne sauri na isa can. Ina isa kawai sai daga iska ta aje shi, to ka garin shi da na ɗauko. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sai a kawo ayan wajen fassara wannan. To wannan kisan ita bata tabbata ba, ba daidai ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba daidai ba ne. To kuma akwai kissa wacce ta tabbata, wacce ta zo da isnadi ingantacciya, kamar wacce ta zo a cikin Bukhari. Annabi Musa yana tsakar gidan shi kawai sai ya ga mutum sandandan. Duk mutum mai kishi da ya san me yake yi, yana kula da alfarman kanshi da alfarman wani da iyalan shi. Ba kawai ka bar ƙarti su riƙa maka zariya a cikin gidanka saboda baka da lissafi ba. An fahimci wannan? Annabi Musa yana ganin mutum a cikin gidan shi kawai sai koɗa mai mari, sai ga ya ɓata. Ashe malakul mauti ne Allah ya aiko shi ya zo ya sanar da Annabi Musa lokaci ya yi. Wannan marin da ya sakan ma malakul mauti sai da ya fasa mala'ikan ido. Shi ne ya je wajen Allah ce, ka aike ni wajen bawanka da baya son mutuwa. Aka maida mai idon shi, amma ba na ɓaraguzai ba fa. Yawwa, wannan Allah ne ya maida idon. Ina fatan mun fahimta. To shine sai aka ce ya koma wajen Annabi Musa, a ce sa hannu ya dafa bayan sa, adadin yawan gashin da hannun shi ya rufe, kowane ɗaya an ba shi shekara ɗaya.
Da ya dawo ya gaya ma Annabi Musa, sai Annabi Musa ce to bayan haka ya faru, to kuma zai me? Sai mala'ika ce sai mutuwa, sai ce fal'ana. Ka ji manya da suka shirya da Allah. Mun fahimci wannan? Yanzu kai mala'ika zai zo ya ce da Allah yanzu ko baɗi ka ce fal'ana? Aka ci haba mala'ika, ina laifin baɗin baɗaɗa. Mun fahimci wannan? Don ga samu ka ƙara abubuwa. To almuhim, akwai hadisan da aka kawo wanda suke fayyace waɗannan matsaloli tsaf. Shine a lokacin ne muku ishara da kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim. Akwai littafai da yawa kan wannan janibi. To amma a cikin littafin Min Halgath wa Thamin akwai waɗanda sun inganta, akwai wanda kuma ba su inganta ba. Abin da nake so ku gane a wannan ɓangare, mafarkin annabawa baki ɗaya gaskiya ne. Mun fahimta? Duk abin da annabi ya kwanta ya gani a baccin shi, to wannan wahayi ne. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya kwanta ya mafarkin gashi na yanka ɗan shi, garin Allah da ya waye sai kira ɗan, ya ce na gani filma nami a bacci na anni azbahuka, zan yanka ka, an ce in yanka ka, na gani ina yanka ka. Yanzu kai ne babanka sai kira ka ya ce Mamman zo, jiya na yi mafarki an ce in yanka ka, me za ka ce? Anya baba ka yi alura kuwa? Shaidanu ke wasa da kai fa, ka ji uban shi ne shaidan ke wasa da shi, zai yadda? To Annabi Ibrahim sai ce ma annabi Ismail, amma ka je ka yi nazari, fanzur ma za tara. Ha ba sai ce wani tara, ya abati fa'al ma Umar, ya ce yi abin da aka umarce ka, za ka same ni mai haƙuri. Shi na Allah ce falamma aslama, yayin da suka sallama, wa tallahu lil jabin, ya kwantar da fuskan shi ƙasa, ya tallabo goshin shi zai yanko shi don ma kar ya haɗa ido da shi, tausayi ya kama shi. Nadainahu an ya Ibrahim kad saddaqta ru'ya. Kun gano wannan? Ka gazgata mafarkin. Kalli yadda Allah ya ma Annabi Ibrahim jarrabawa ya yanka ɗan shi, ake ma ɗan jarrabawa ya sallama a yanka shi. Ka ji 'ya'yan arziki da ake son 'ya'yan yanzu koyi da su. Amma yanzu yaro ne uban shi na son kaza, shi ba wanda yake so ba, sai dai uban ya haƙura ya bi shi. Shi kuma uban saboda irin indomi ne kawai sai kama bin ɗan shi saka ka, wai wallahi bomboy baya so. Ka san babana ne, sunan babana na sa mashi. To cin da dai ba babanka ba ne, kamata ya ka ragaje shi ya bi ka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da haka aka bar yara suka lalace. Zai ci ba uban zai ce ka wallahi wai shi kenan, sai baban ya bi shi kuma ga sahorami kawai sai kama mun ɗin shi saka ka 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 kamar maciji a cikin ciyawa. Wannan shirme ne. Inda Allah maɗaukin sarki ya san wannan ɗan yana da tunani mai kyau, da shi ya zama uban, kai ka zama ɗan ayi. Sai ya zama kana da lissafi. Ba kan lissafi za ta samu matsala. Haka manzon Allah ya yi mafarki shi da kanshi. A cikin mafarkin sai ya ga ga wasu mutane biyu sun zo sun tada shi, suka ce muje. Ya ce ina? Ya ce suka ce kai da muje ne. Sai suka je suka tarar da wasu mutane a cikin wani abu mai kaman tanda, ƙasan da faɗi saman tsukakke. Kasan tandan duniya saman ne ke da faɗi, ƙasan ya tsuke. Ƙasan da ya tsuke na duniya na ake sa wuta, saman kuma na ake gasa wainan. Ba haka wa tandan duniya take ba? To ita kuma wannan tandan ta mafarkin annabi, samanta ne tsukakke, ƙasan mai faɗi, inda za a zuba wuta da yawa. Sai leƙa sai ga a cikin tandan wasu maza da mata ne ga sunan fululu tsirara, ana ta masa azaba. In wutan ta yi ƙasa sai su saurara daga ihu da neman agaji. In wutan ta ƙara balbal, Sai su ƙara tsalle suna son su fito suna ihu. Annabi ya ce wannan suwaye? Suka ce muje. Sai je tarar da wani mutum yana zaune a kujera, wani a kan shi da irin manyan dutsen wutan nan. Kun san kan kura ko? Sai ya ɗauka guda biyu, sai ya samu kan mutum sai kwantsame, sai duwatsun su fashe, kan ya fashe, sai je tattaro dutsen. Kafin ya dawo an ƙara mai da kan yadda yake, sai ƙara rabkawa. Ce kai, me wannan ya ake mai wannan azaba? Suka ce mu je. Sai zo ya tarar da wani mutum a cikin kogin jini, sai ya yi iyo, ya yi iyo, ya zo gaba kamar zai fita, sai ga wani mutum da manyan duwatsu a kusa da shi, sai ɗauki ɗaya ya kwala mashi sai a bakin shi, sai zafin dutsen da ƙarfin sai fisge shi mai da shi can baya, ya ƙara dawa, ya ƙara mai haka. Ya ce wannan kuma me yi ake mashi wannan azaba? Ce mu je. Sai suka je suka tadda wani mutum, shi kuma wani irin makami aka samu aka kwantar da wani yana ta fafarawa a bakin shi, yana ta ƙurje harshe da makogoro da waye. In ya ƙare, kafin ya ɗaga makamin an mai da bakin yadda yake, ya ƙara mai da ya ce wannan me yayi? Kai dai mu ci. Haka yi ta ganin abubuwa malam. Ƙarshe aka je aka hau wani wuri, sai ga wani dattijo na ta koya ma wasu yara tarbiyya da karatu. Ce waɗannan 'ya'yan waye? Wancan dattijon kuma shine waye? Sai suka ce mu je. Aka je aka hau wani waje mai kaman bishiya, aka buɗe, aka ga wani irin katafaren gida mai ban sha'awa. Shi wannan fa? Suka rufe, suka ce mu je. Aka ƙara sama, aka je aka buɗe wani ɗan ɗasashen da ya fi wannan. Wannan kuma na waye? Sai suka ce to bawan Allah, mun kewaya a saukan lafiya, mu za mu koma. Ya ce a'a, ku ya ga abubuwa ku ce mu tafi kuma ku tafi. Ku ce to waɗannan mutane da kaga ana ƙona su a wannan tandan, to mazinata ne. Wannan shine azaban da za a yi ma maza da mata mazinata a kabari kafin a je lahira. Wannan daga ana fasa kanshi da dutse kuwa, mutumin da ya hadda ne, ya haddace wani abu na Alkur'ani ya bashi yana sharholiya, azaban da za a mai a kabari kenan. Wanda ka gan shi a kogin jinin nan maciyar riba ne, azaban da za a mai a kabari kenan. Wanda kaga ana fafe bakin shi da makami, to shi kuma wannan makaryaci ne, magulmaci, annamimi, mai tsugu didi ne, mai kunji kunji, azaban da za a mai a kabari kenan. Wannan dattijan da ka gani kuma Annabi Ibrahim ne. Waɗannan yaran da yake musu islamiyya, yara ne da suka mutu ba su balaga ba, ake tara mai yake koya masu karatu. Wannan gidan da ka gani na farko, to gidan gandu ne na muminai, inda za su riƙa taruwa ana tattaunawa ana tuna duniya. Wannan gida na gaba kuma shine gidanka. Annabi ce ku banne in ɗan leƙan ƙara ganin gidana. Suka ce akwai sauran lokaci, sai ya farka. To kaga annabawa suna mafarki. Annabi Ibrahim ya yi kuma mafarkin shi gaskiya ne. Annabi Muhammadu ma ya yi mafarkin shi, shi ma gaskiya ne. Amma kai mafarkinka sai an tantance. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ka sa mu dace. Wa hakaza wa hadha allazi zakarahu al-kalbi aqrabu ila ta'wil al-aya min alladhi dhakarahu ulaika, wa asluhu anna Allah azza wa jalla ja'ala fil ajsad ashiya. Kaga a cikin gangan jikin dan adam Allah ya tara wasu abubuwa. Kaga akwai jikin, akwai rai. To wannan ran ne Allah yake ɗauka lokacin da mutum ya kwanta bacci. An gane? Za ga mutum bacci yake, gingaɗi ne ɗan kaɗan fa yake ya farka, a haka kuma yana mafarki. Mun gane wannan da kyau ko? Shine kana kusa da mutum yana bacci, kawai sai ka je na ta wasu maganganu. Ana yi ko ba yi? Ya ta faɗin abubuwa. Wani yana bacci kawai sai zabga ihu. Ga gashi ba.
Lafiya? Ya ce gasu nan, gasu nan. Tashe shi a ce su waye? Sai ga ya firi-firi da ido. Wani za ga yana bacci, ga AC, ga fanka, ga komi, amma yana zabga a zufa ko ta ko'ina. Inda aka tambaye shi sai ce wallahi wasu suka biyo shi, ai a nan ya wuce gadon jaba wajen gudu. A bayyanta ya danganta. Wani mafarkin bushara ne, wani mafarkin tsoratarwa ne, wani mafarkin kuma hayaniya ne, kamar yadda ya faru da waɗannan 'yan fadan sarkin Masar. An kama Annabi Yusufa an jefa shi a gidan yari. Saboda kun san matsalar da ya faru aiko? Matsalar matan sarki. 'Yan uwan shi sun ga irin yadda Allah madaukakin sarki ya mai karɓuwa, suka sa damuwa a kan shi. Ƙarshe dai suka yi dabaran da suka yi, suka jefa shi a rijiya don su huta, ya zamanto suke da gwamnati. Duk abin da ya faru ya faru, ƙarshe dai aka tsinci Annabi Yusuf, aka ja ka sai da shi a gidan sarki. Aga Allah ko sun yi nufin su ga bayan shi, da yake ran ajalin na gaba, ba wanda zai iya kashe ka sai Allah ba. Da aka tayi sai aka kai shi kuma aka sai da shi a gidan sarki. Bayan da ya girma kuma matan sarki ta kuma ta jarrabtu, ba wanda take so sai wa? Sai shi. Ita kuma ba soyayyen aure ba ne, tunda tana da miji, soyayyen wani abu ne. Yasa a sunna idan kika ga wanda kike so ya maki, ba wani maganin ki ta nuku-nuku da ɓoye-ɓoye, ki sa kanki a fitina har wata ta tsallako daga wani tsallake ta zo ita ta wub da shi. Wani mutumin kirki ne, mai addini ne, eh, wani ina son ka. Kun gano wannan? Sai a aure. In kuma ba ka da halin yin auren, ka fito fili ka faɗa mata gaskiya. Yar uwa, wallahi ina son ki, ko ba mace ce irin ki wacce ba a so ba, amma wallahi matsala na halin yau ba zan iya auren ki ba, ban da kuɗin aure, ban da kuɗi. Sai an dan wannan ne ba matsala, ba da ɗan sadakin ɗan tufafi ba ga su. Ai ba nan ba, inda za a zauna fa ban da shi. Kakka ɗauka ma kanka fitina. Ita rayuwar nan ana binta a hankali ne. Sai da shi a ba matsala inda wajen zama ne, ga gidana. To wallahi yau da kullum ka faɗi komi. Kun fahimci wannan? Ba kawai zuwa samu tsohuwa ce ka taɓa haɗa matan nan guda biyu, to gaskiya zuwa yanzu fa ka daɗe baka da mata na biyu, ya kamata ya ce kuma ba gaskiya ne ba. Duk waɗannan abubuwan bai kalle su ba, sai kawai sai je bugo ma kanshi hidima babba, ya zo ya rasa yanda zai. Abin da za ka yi ka sani, wanda baka iya ka sani, wanda baka iya wa in ka yi shi ka san haushi za ka ji, wala kar ka yi. Kun gano wannan da kyau ku? In an daidaita an yi falla alhamdu. To amma ita akwai abin da ke nufi, shine ran nan ta kira shi can ƙuryin gida. Kasan gidan manya za ga ka shiga nan ne ga ƙofa can, ka kurɗa nan, ka kurɗa nan, ba irin ɗakunan mu ne ɗaki ciki da falo kamar ramin gafiya. Kawai ka shigo nan wajen ba exit, kawai shi kenan, kawai wanda ya tsara bakin ƙofar nan ya kama ka haka. To shine ta ce mai ai kawai a shuka tsiya, ya cewa ma'azallah, Allah ya sauwaka shi ustazi ne. Ta biyo shi a guje, shi ma ya falala da gudu. Shine wastabaqal baba, an zo kofan ƙarshe kawai sai ta ruko shi. Allah ya rufa mai asiri, ya riga ya buɗe kofan. Wa qaddat qamisahu min duburin. Kaga sai rigan ustazai ba ƙarfi ke gare ta ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ta ruko ba sai rigan ta yage. Kaga ai rigan sarakuna ne, sabuwa ce protocol, za ta yage ne? A shi kaga ustazu wani lokaci yana tare da falala. Dan in an biyo ka da gudu don an riƙe rigan ta baya, tsinkewa za ta yi don ka samu ka tsira.
Ai Allah maɗaukin sarki ba abin da zai taɓa maka ya tafi a banza. Da ake cewa ustadan me suke da shi kaza, yanzu ita wannan yagewar riga ta baya ba falala ba ne, ita ba karama ba ne. Kai mai kuɗin in aka roƙo ka ba ka kamu ba koko. Wannan yana maka riga ce ka kwatanta ta yan jallabiya ce ba ta da aiki, ko da yadin ya riɓe inda akwai aiki, kaga yadin da ake ma riga aiki yana da ƙarfi yayi. Ta ana zuwa wa alfa ya sayi da haladal ba, kawai sai ga mai gidan kuma shine sarkin garin. Kicibir kenan tana gani zai ce yawwa yan laɓe, me ya sakamakon da za a yi ma wanda ya nemi ya ma matanka fyaɗe? Babban magana kenan. Sai dai ce a kulle shi kawai ko a mai mummunar azaba. Kaga ita ce mai ƙara, ita ce alƙaliya, shine dokin mai baki ba ya fi gudu ba. To a kusa akwai Chief Justice of the Federation, suna tare da yallaɓai. Sai ce a duba za a yi, idan aka ga rigan shi ta yage ta gaba, to tabbas ita ta tinkare shi, shi ya tinkare ta. Nan namiji ne ke ƙarfin halin mai gaba da gaba in yana son ya shuka tsiya, ita kuma in ba ta so za ta iya kama rigan ta keta. Haka ne, in riga ta gaba ta yage to laifin shi ne, in ko riga ta baya ta yage ta ita ta neme shi wajen gudu ta ruƙo shi, to kaga ga speed na gudu, ga kuma rigan na faɗa muku yadda take. Ana duba sai a ga riga ta yage ta baya. Sai shugaban alƙali ce rinke da innahu min kaidi kunna, ai ba matsala, wannan ɓangaren kaidin ku ne ai, min kaidi kunna wani ɗan ɓangare ne, inna kaida kunna azim. Ai makircin ku yallaɓiya kenan ko, ai babba ne. Ai mace in ta zuba maka wani makircin sai dai Allah ya ƙwace ka, ko kai waye. Kaga shida ka ce kai da shaitani kana da'ifa, dan kana ta'awuzi ya watsi. Ita mace ba ta'awuzi kai ba, ko me kai kaidin ta nan kawai sai dai kai ta addu'a, kai ta sadaka, uwarka na maka addu'a sai Allah ya ƙwace ka daga kaidinta. Mun gano wannan kaidin mace sai Allah ya shigo ciki. Ina fatan kun fahimta. To shikenan ta shirya abubuwa iri-iri, kan ka ce haka labari ya waɗa gari. Shi sai ta gayyato matan manya, don su ma suna ta surutu, imra'atul aziz turawi da fataha an nafsihi kad shagafa hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Aka ta surutu. Yanzu me ya kai ha excellency za ta ce ta kwalla fare ga yaron gida? Wannan ya kuskure ne. Ya gayyace su aka zauna. Kasan gidan manya in za a ci abinci ai round table ake zama, ai za jawabi ga high table inda oganniya take. Mata suka zazzauna, aka kawo masu irin abincin nan, kasan za a dan kawo ka da sauransu, ka zazzauna. Can sai aka buɗo ƙofa kamar can, aka ce Yusuf ya taho daga can ya zo nan. Yana buɗe ƙofa sai ga abin kamar rana malam. Ta falan mara ainihu akbarnahu. Ba su tsaya nan ba, wa qatta'na aydiyahunna. Ba tsaya nan ba, wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in hadha illa malakun karim. Suka barke da kabbara suka ce wai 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 wai, ai wannan mala'ika ne ba na wasa ba. Kowace ta koma gida kawai sai ta ce ita Yusuf take so. Oga minista ya dawo dususu, inda kalle shi ta tuno wanda ta gani a gidan can, kawai sai ta ga yadda ka san wani ɗan kwikwiyo ne. Mata duk suka kiɗi mai sun ga namiji. To shi na kira taron gaugawa, aka yanka shawara a majalisan ƙasa Wannan dan a dawo da tunani da hayyacin mata cikin jikinsu. Yusuf ɗin na a kawo da shi a kai shi gidan yari. Yana shiga gidan yari ya gode ma Allah. Sai ga wasu mutane biyu sun gan shi mutumin kirki, ala gafata malam, wallahi akwai abubuwa ne mun yi mafarki, wannan ya mafarki ya ga yana shirya masarki giya, wannan kuma mafarki ya ga ya ɗauko waina tsuntsaye suna tsatsaga. Sai ce to ba matsala. Bayan da ya masu wa'azin tauhidi sai ya ce kai wanda ka ɗauko farantin waina to za a fitar da kai nan da kwana 2, za a je a kere ka a kashe ka, za a bar gawanka a titi tsuntsaye su cinye, kai kuma za a fitar da kai bayan kwana 2 za ka je ka riƙa aikin sabis ɗin kayan shaye-shaye ga sarki. Sai yawanci ce ƙarya ne, dama wasa muke ba mu farki ba. Sai ce ƙudiyal amr, an yi stamping, ko ƙarya kuke sai ya faru. Yasa an kai mafarki ka daina faɗi, wallahi in ka faɗa sai ya faru. Ilai kuwa shi wanda zai fitan sai Annabi Yusuf ya ce in ka je ka tuna mai, ka tuna ma sarki an kulle ni kusan shekara 10 ba cas ba as. Dama an saba wannan kai mutum gidan yara a kawai aji shi ba laifin tsaye ba na zaune, wai ana jiran me, wai shari'a. Kai, da ba za a sake shari'a ba a lahira da wasu sun ci banza. To bayan lokaci sai sarki ya mafarki ya ga wasu irin shanaye da wasu irin gonaki. Ya zo fada ya ce ga abin da ya gani a mai fassara. Malaman fada ka san ba karatu suka cika ba, sai suka ce abu gasu a halami wa ma nahanu bi ta'wilil ahlami bi alimi. A wannan hayaniya mafarki ne. To wannan da ke aiki sai tuno wanda yake kawo masarki kayan shaye-shaye, ya ce a a a a a a a akwai matsala gidan yari, kunji kunji kunji, fa arsilun, ku aike ni zan zo muku da bayani. Yana shiga sai ce Yusufu ayyuhas Siddiq. Kasan za ka yi mutum hanya in ya je ya sha daula sai ya manta da kai. Abin da ke faruwa sanda suke neman ku sun zo har inda kuke, kun yi masa 19 na arziki, kun sa jama'a sun zaɓe su, kun lullika musu fosta, kun yi banga, kun yi jagaliya, kun yi komi, amma yanzu suna hayewa madafin iko kuma sun manta inda kuke. Na'am, sai tenuwa ta zagayo, ya manta. Ya ce kaji kaji kaji, sai mai bayani. Da ya dawo ya ma sarki bayani, sarki bai gamsu sosai ba, sai ce a zo da Yusuf. Ana zuwa aka ce yallaɓe ka fito, sai ce ina, a je a tambayi matan nan ni ke da gaskiya ko su. Sai da suka tabbatar da Yusuf ke da gaskiya, su ne suka ƙetare haddi. Sannan ya fito. An ɓata maka suna haka kawai sai a zo kuma a ce za a maka biri boko, a'a, a tabbatarwa ke da gaskiya tukuna. To shine ya zo ya bayanin yadda za a yi ai fari za a yi, ai za a wasu shekaru guda 7 na noma, na ruwa, na waye, abin da kuka noma a tara, don 7 na talauci suna tafi. Dala za ta tashi, kayan masarufi za su tashi, za a cire tallafi. Na'am, ku lissafo min guda 7. Ba ka bane? Za a yi cushe a cikin budget, za a yi wane manyan dai laifuka guda 7. Ya ce to wannan aikin in ana son a yi shi da kyau yadda ya kamata, to ni za a ba ministan tattalin. Kuma aka ba shi, kuma ya riƙe abu da kyau. An gano wannan da kyau ko? Kamar wani jawabi da na je ba ni sha'awa na Professor Isa Ali Pantami dangane da ma'aikatan da ya riƙe da irin ƙwazo da himman da ya yi. Duniya bai ke sanarwa, kuma wanda suke binciken ba ma 'yan ƙasar nan ba ne, kuma ba ma musulmi ba ne. Aka tabbatar da kuɗin shigan da ya samun ma Najeriya a ma'aikatan shi ninki 400 zuwa 500. Ba fa ce 30% ko 40%, a 500%. Yanzu wannan ba darajar duk wani mai addini ba ne. Na ta Allah cire bai maka hanya ko ya baka kwangila ko ya baka kuɗi ba, ya kare mutuncinka da riƙon amana. An fahimci wannan? Ya kare.
Dole ka yi addu'a, dole ka ji daɗi in dai addini ne ke gabanka. Amma tunaninka ai bai baka kuɗi ba, bai baka mota ba, bai baka, wasu sun samu a madadinka. Dan dama shi Allah in ya tashi yin arziki, in ya watsu, ai ba kowa ke samu ba. Mun gano wannan da kyau ko? To jama'a, gashi mun ɗauko bayanan nan. Ina son alakanta muku mafarkai ne da wannan kafin mu zo mu ɗibo wasu mafarkai, mu zo da su, a zo da wasu samfur na mafarkai sai a yi fassararsu. Tunda muna kan bayanin mafarki ne, kuma mafarkin nan kowa na yin shi, kuma yana damun mutane, kuma an rubuta littattafai na jabu a kan su. Ya kamata mai bayani koko. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Za mu saurara nan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.